Sannan ku dai.
Yawa, sannu malam.
Malam, lafiya ka zo nan za ka ɓata kayan jikinka? Ai inda dutse kake so sai ka tsaya a ofis kai bukin sai a kai maka.
A ni ba na zo siyan dutse ba ne nan wurin. Na zo wucewa na hango ku a nan wurin sama kuna aiki. Shine ne da Allah sai na zo ku dan bani aiki, ina so ne yayi ni irin wannan aikin ni ma tare da ku.
Malam, ba za ka iya irin wannan aiki ba. Ai wannan aikin irin namu ne na marasa galihu. Wannan aiki ai ka fi ƙarfin shi.
Bai kamata a ce kuna kushe aikin ku saboda aikin neman halak kowane iri ne shi neman halak ne. Ni dai abin da nake so dan Allah ku taimake ni aikin nan tare da ku. Ku bani dama in yi wannan sana'ar da kuke tare dan Allah ni ma dai samu halak ne.
Ya aka yi ne? A wajen mana cikin aiki ne wannan ya zo ya ce mana ya dan samu.
Ok, ku koma wajen aiki. Ku koma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Bawan Allah, ya na ganka fesfes kuma ka ce za ka yi wannan aikin wahala.
Ai duk wani aiki inda na neman halak ne bai kamata a kira shi da aikin wahala ba. Ni dai dan Allah a taimaka a bani aiki a nan.
Da ganin ka na san kana da ilimi, wace irin matsala ce za ta kawo ka nan wurin?
Wallahi yau da gobe ce kawai yallaɓai, yau da gobe ce kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, je ka cire kayan ka sai in ɗeban ma aiki kaɗai.
Saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana saboda rashi, saboda rashi.
Amina, lafiya dai? Ya na ganki anan? Ina mijin naki?
Lafiyar su kalau yaya. Dama na zo ganin gidan na zo na tarar da Umma ba ta lafiya. Ga ta a ɗaki ma tana ta suma, shi na zan ɗora mata ruwan zafi.
Umma kuma, me ya same ta?
Wallahi mu ba mu sani ba yaya.
Umma, me ya same ta?
Dama jiran ka muke dawowa mu je mu ɗauke ta mu kai ta asibiti. Ciwon ta ne ya tashi kuma har yanzu bata farfaɗo ba.
To shikenan, bari in je in samu mai moto. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yaya san da zuwa.
Yawwa, Amina.
Na'am.
Amina, kina ganin zaman ki a nan ba zai kawo miki matsala ba da ke da mai gidanki kuwa?
Yaya? Maganar da ake fa mahaifiyata ce ba ta da lafiya. Kana tunanin idan na je gidan na zai kwanta ne? Kuma alhamdulillah Allah ya bani miji mai fahimta, ba matsala.
To shikenan, ina Sakina take?
Sakina ta fita yanzu nan, ta ce in ka zo mu faɗa maka ta je inda kuka yi magana za ta je.
Okay. Ba da. Sannan na ya ƙarfin jikin.
Ina ka je ne tun ɗazu?
Na ɗan fita ne ɗan yi fafutukan ɗan kuɗaɗen da za mu samu mu kai ki asibiti. Gashi yanzu na karaɗe garin nan namu gaba ɗaya ba abin da na samu, ko ƙwandala ban samu
Zayanu,
ba.
ka yi iya ƙoƙarinka a kaina, duk abin da kake da shi ya ƙare a kan rashin lafiyata. Ka wannan haka na gode da ɗawainiyar da ka yi da ni.
Umma, insha Allah za ki samu sauƙi inna, insha Allah. Ko yanzu ma da na dawo gida, na zo ne ɗan duba kin koma, ai ba zan iya barin ki a cikin halin nan ba inna, in dai ina numfashi. Duk inda kuɗi suke insha Allah za a je a nemo su kuma za a kai ki asibiti za ki samu sauƙi insha Allah.
Allah ya maka albarka.
Amin inna.
Amina.
Wa alaikum salam. Sakina san da zuwa.
Yawwa, sannu. Inna? Ya jiki? Allah ya ƙara sauƙi.
Kin dawo?
Na dawo.
Haba Sakina. Yan sai kika kwashe kayan ɗakin nan gabaki ɗaya kika sai da su Sakina. Ko ƴan kujeru ma ba za ki iya barin su ba Sakina.
Ban mu da zaɓi ne. Ka duba ka gani. Ko abincin ci babu a cikin ɗakin. Sannan gashi muna da mara lafiya a kwance. Kama gode wa Allah. Muna da abin da za mu iya ɗauka mu sirrin biya wa kanmu buƙata.
Sakina ai ba ta abinci muke ba yanzu. Ba mu ga ta zama ba. Ga jikin inna na ya tashi, ya fi na kullum tashi jikinta. Ya kamata mu ɗauke ta mu kai ta asibiti.
Kamata yi mamai da ita asibiti.
Bari in je in zo da mai mota.
Sakina. Na gode Sakina, Allah saka miki da alkhairi. Allah Ubangiji ya kyautata rayuwarki. Ba na ji a duniya akwai wanda ya kai ni sa'ar mata. Kuma insha Allah na miki alƙawari ba zan taɓa miki wani abu zai cutar da rayuwarki ban Allah ya yarda. Na gode.
Tun daga wannan lokacin rayuwarmu yana cikin baƙin ciki. Ga Umma bata da lafiya, uwa uba kuma ga talauci da ya dabaibaye mu. Har yanzu Umma tana asibiti saboda babu kuɗin da za a yi mata aiki.
Har yanzu mahaifiyar tasa tana asibiti?
Eh, har yanzu tana asibiti. Dalilin da ya sa kenan ka samu nasara akan mijina, saboda alkawarin kuɗin da ka bashi za a je a yi wa mahaifiyarsa aiki.
Allah sarki, rayuwa mai ban tausayi. Amma duk da haka Sakina za ki yi min uzuri. Yau ɗin nan ba za ki kwana a ɗakin mijinki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi,
Allah. Allah.
saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana saboda rashi,
Astaghfirullah. Allah, Allah, Allah.
saboda rashi.
Allah, Allah. Ya Allah, duk wani matsayi da iko a wurinka yake ya Allah. Allah ka yafe min laifin da na aikata ya Allah. Allah ka yafe min laifin da na aikata duk matsayinka ya Allah. Allah ka yi kuncin da nake ciki na rayuwa ya Allah. Allah ka fitar da ni daga cikin wannan kunci da na tsinta kaina a cikin rayuwata ya Allah. Astaghfirullah. Astaghfirullah Allah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah na tuba ya Allah, Allah na tuba.
Ah, yaya? Me kake a nan?
Ba komai. Ina ɗan nazari ne.
Tun jiya da kuka tafi kai da Anti Sakina babu wanda ya dawo a cikin ku.
Ke ma kin san hankali na ba a kwance ki ba. Dole in fita in je in yi fafutukar yadda za mu samu kuɗin da za a mu na aikin nan. Kin ga abin ya faskara. Ba inda ban buga ba ban samu kuɗin nan ba. Amina, ina kurin shawara a nan shine mu ɗauki inna mu mai da ita gida kawai.
Ah, to ai jiya bayan tafiyan ku wani mutumin ya zo ya biya kuɗin aiki.
Wani mutum ya zo ya biya kuɗin aiki? Waye wannan ya zo ya biya mana kuɗin aikin? Mu da ba sanarwa muka yi a wani kafafen yaɗa labarai ba, waye wannan mutum?
Wallahi ni ban san shi ba kuma bai shaida min komai game da shi ba. Amma ya zo ya biya kuɗin aikin Umma har ma an yi aikin.
Kai da ka ta kai ƙara so kusa da inda ba na buƙatar in ƙara ganin ka da idanuna a duniya. Mutumin banza, mutumin wofi, kurin mugu, azzalimi, mutunci. Oke, Shikenan kun je kun gama abin da za ku da ita, shine sai ka rako ta nan ka kawo ta. Ba na san ƙara ganin ka nan, ka tafi ka bar nan wurin na ga ma ka tafi.
Yaya, wannan mutum shi ya zo ya biya kuɗin aikin Umma fa.
Shi zo ya biya kuɗin aikin Umma.
Shi ya zo ya biya mana.
Abin da ta faɗa maka gaskiya ne. Tabbas ni na zo na biya. Kuma na ji daɗi da na samu labarin cewa an yi aiki cikin nasara. Har mahaifiyarka ta fara samun sauƙi.
Amma ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba. Taɓa tunanin yadda muka rabu da kai za ka dawo kamar irin wannan halaccin ba.
Na tanadar maka amsoshin wannan tambayar na. Sannan na da wasu tambayoyin ma da baka ma san irinsu ba. Matarka ta shaida min halin da ke ciki Zayyan. Kuma tabbas na tausaya maka.
Tausayinka ya yi kaɗan. Inda abin da ka faɗa gaskiya ne, da ka janye ra'ayinka akan abin da ka aikata da matata. Da baka fata ta kwana a wurinka ba.
Abin da kake zargi ba haka ba ne. Na rantse maka da Allah babu abin da ya shiga tsakanina da mata. Kuma ba a wajena ta kwana ba.
In haka ne, me yasa bata dawo gida ba? Me yasa za ta kwana a can?
Ni na faɗa mata cewa ba ta kwana a gidanka ba a jiya.
To saboda me yasa ka ta dawo gida na ta kwana? In dai har da gaske kake ka janye buƙatar ka.
Yanzu zan kai ki gidan da za ku zauna da ke da mijinki. Idan akwai wani abu da ya kamata ku gyara a cikin gidan, sai ku sanar da ni a gyara muku. In ya so ko zuwa gobe ne za ku iya tarewa, insha Allah.
Mun gode. Allah kuma ya saka da alkhairi.
Babu komai. In na je ki a gidan zan yi ƙoƙari in je asibitin da mahaifiyar ta take in je in biya kuɗin da za a yi mata aiki.
Kuɗi kuma? Bayan kuɗin da ka bashi ya je ya biya kuɗin aikin, ai na san yanzu ma har an gama aikin.
Sakina kuɗin nan a yanzu haka ba sa tare da shi.
Kamar ya, ban gane ba.
Yanzu haka barayi sun bi shi sun ƙwace kuɗin.
Amma ya aka yi ka san ɓarayi za su bi shi su ƙwace kuɗin?
Kai, ya ake kasancewa barayi sun biyo ni sun ƙwace kuɗin da ka bani?
Saboda nuna turo su. Kuma ni suka yi wa aiki sun dawo min da kuɗi na har gida.
Ban gane ba. Me yasa ka turo barayin suka ƙwace kuɗi a hannuna?
Saboda wannan ita ce ka'idata. Duk macen da na ƙwallafa rai a kanta, ko nawa ne zan iya ɗauka in baiwa mijinta. Idan na samu abin da nake so kuma, zan karɓi kuɗi na. Ni ma lokacin ina ne zan ɗauki zunzurutun kuɗi irin waɗannan in baiwa mutum akan wata ƴa mace. Ko na baiwa mutum waɗannan kuɗin ba su yi masa amfanin komai ba, domin idan na miƙa masa ma zan tura ɓarayi su je su karɓar min kuɗi na.
Yanzu kana nufin kuɗin da barayi suka ƙwace daga hannuna sun dawo maka da su?
Sun dawo min da su, ba su taɓa ko kwabo ba. Dama sun saba yin min aiki shekara da shekaru. Ina fatan dai ba ku masa lahani ba ko?
Bai mai lahanin komai ba, domin ya ba mu haɗin kai, bai mana jayayya ba.
To shikenan. Ku je zuwa anjima ku dawo, sai in ba ku shi yau. Ina tare da bakuwa.
Okay, sir. Okay, sir. Anjima.
Kai mutum ne mai fuska biyu, da farar fuska da kuma baƙar fuska. Ka kalle da duka fuskokinka lokaci guda. A lokaci guda ka musguna mu, sannan kuma a lokaci guda ka zo ka kyautata mu. Kai wani irin mutum ne?
Ka yi haƙuri da baƙar fuskata da ka gani. Daga yau na cire ta, ba zan ƙara kallon wanda ita ba. Kuma insha Allahu daga yanzu ba zan ƙara aikata mugayen.
Kuma bayan ya ba mu gida da za mu zauna, ya ɗauki naira miliyan 5 ya bani wacce zan fara sana'a.
Kuma dai wannan mutumin Allah ya saka masa da alheri. Dama ana samun irin wa'annan mutanen a wannan zamanin. Allah ya mishi sakayya.
Dama likita ya ce yau za a sallame mu. Sai mu haɗa ina ina ina. Gida za mu.
Wa alaikum salam. Lafiya lafiya gajiya.
Yalla bai, dama akan magana kayayyakin kamfanin 'yan China nan ne suka ce za su aiko mana da sample magani, to ya kake gani?
Ba mun yi magana da kai wani ce ku je ku duba kayan a tabbatar da ingancin sun suna da inganci sai a kawo?
Eh, akwai kasan kayan su an yi sai da su a ko'ina. Dan muna ma da sample ɗin su dama tun kwanakin baya sun kawo ai.
To alhamdulillah, indai kun duba kun tabbatar da ingancin kayan shikenan a rubuta musu approval kurin. Sai su kawo ko?
Eh, okay, insha Allah ba matsala.
Dama kai nake jira tun da ina so zan fita. Akwai inda nake so in je, akwai wasu muhimman abubuwa da nake so in je ne a wurin. Zala ka zauna a ofis ɗin nan. In akwai wani abu, just call me.
Okay sir.
Saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana ba saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana ba saboda rashi, saboda rashi.
Alhaji mai kuɗi? Ba gane ni ba ne?
Zayyanu ne?
Zayyanu ne.
Zayyanu?
Na'am. Ai ni na wucewa ne haka, an na wuce ka na ganka. Na ce wannan da yadda aka yi Alhaji mai kuɗi ne shine ne faki na.
Mota ka ce wannan?
Mota ta ce. Na ganka haka Alhaji.
Labari ne mai tsawo ai.
To shikenan, zo mu je, zo mu je, zo mu je. Mu shiga motar mu je sai mu karasa magana. Kakka da mu je. Alhaji, gaskiya na yi matuƙar mamaki da na ganka a cikin irin wannan hali.
Wallahi Zayyanu, na samu matuƙar karayar arziki. Wanda yanzu yawon da kaga ina yi, ina yawon neman aiki ne, amma Allah bai sa na samu ba. Na je wurare da dama. Abin da zan ci da iyalina yanzu gagara ta yake, ba ni da shi.
To amma ya aka yi kana cikin irin wannan halin baka neme ni ka sanar da ni ba?
Bayan rabuwata da kai lokacin da na taimaka maka, ban taɓa tsammanin cewa abin da na baka za su yi maka amfani ba, kuma ban taɓa kawo ka a rai cewa in je in nemi taimako a wurinka ba. Na taimaka wa mutane da dama a rayuwa, amma ka san rayuwa ta canza. Mutane da dama wanda ka taimaka ba lallai su taimaka maka ba. Shi yasa na ci gaba da ƙoƙarin neman na kaina ba tare da na je wurin wani ba.
Allah sarki. Maganar ka haka yake. A gaskiya ni kaina ban zauna a cikin wannan ƙasar sosai ba. Na koma Singapore ne, can nake zuwa nake turo da kayayyakin irin waɗanda spare part na motoci. Na yi shekara kusan 2 a can sannan na dawo nan ƙasar Na zo na buɗe kamfani na ci gaba da running business ina. A yanzu haka ina da manya-manyan kamfanonuwa har guda biyu. Kuma duk wannan abin da ka ga na yi, wa'annan kuɗin da ka ɗauka ka bani su ne Allah ya sanya musu albarka har ya sa ka gani a cikin wannan halin yanzu.
Gaskiya na yi maka murna. Allah ya ƙara arziki.
Amin. Amma yanzu za mu tafi da kai gida. Za mu je mu zauna mu ci abinci, ka ga inna da sauran iyali, kafin nan mu zo mu tattauna wani magana kuma daban. Inna, wannan shine wanda nake ta baki labari a baya.
Na'am.
Wanda ya taimake mu a asibiti lokacin muna cikin matsala sosai. Sa'an nan kuma shine ya sanadiyar dawowa arzikina a yanzu.
Allah sarki rayuwa. To ai yanzu shi ya zama ɗan uwanmu.
Akwai dalilin abin da ya sa na ɗauko shi muka zo nan da ku, saboda ina so in shaida muku wasu abubuwan alkhairi da nake so na mai. Wannan gidana wanda yake unguwan Dosa, ina so zan mallaka masa shi daga yau. Sa'an nan babban kamfani na kuma na wannan ne block, zan ba shi manajan director a wurin, zai je ci gaba da aiki a wurin.
Zayyanu, na gode da dukkanin abin da ka ayyana za ka yi min. Amma ban cancanci ka yi min irin wannan abin ba. Zama manajin director na kamfaninka ya fi ƙarfina. Abin da nake buƙata kawai shine abin da zan iya ci da ni da iyalina, kawai shine bukatata.
Haba dai, duk irin alherin da kai mana a baya, ai yanzu babu wani abin da Zayyanu zai iya yi maka ya biya ka. Domin fa shi alheri danko ne, baya faɗuwa ƙasa banza.
Gaskiya ne. Wata abin da mutum ya yi na alkhairi a rayuwarsa shi zai bi sa har ƙarshen rayuwarsa. Wannan manajan director na baka, na riga na san zaka iya. Ba wani abu ne wanda zai fi ƙarfinka, saboda ba wani abu da baka gani ba a rayuwa. Kuma in Allah ya so ya yarda, yanzu za ki ɗauko takardun wannan gidan. Kin san inda suke ajiye ko? Ki ɗauko sai a bashi ya mallaka mai. Zuwa gobe da safe su ni sai mu je da kai kamfanin a nuna maka yadda abubuwa suke kurin, sai ka ci gaba da aiwatar da aiki. In Allah ya yarda.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ya, amin. Ai.
Ban san da me zan biya ka ba, amma dai na gode.
Saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana wa saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana wa saboda rashi, saboda rashi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.